Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na faɗa jiya cewa jiki da jini bana jin daɗi. Yau throughout na so in bi dokar da likita ya ɗora min kan cewa in sha maganin kwanta in huta. Amma kuma akwai wani abu da ya faru wanda ya zabure ni, na ji cewa gaskiya sai na fito na yi magana. Wallahi yanda kuka san an bani wani, wato an yi min wani alluran ƙarfi, haka nake ji. Wato abin da yake faruwa shine sato kasa katsin da ya ɓarke tsakanin wato shugaban ƙasar Amurka da ɗan gidansa, shugaban ƙasar Yahudawa. Wato na san kowa ya ga wannan maganan da ya faɗa masa. Maganan ta bani mamaki shi da yake cewa, "Ka san kai mai laifi ne, ana neman ka, ba dan ni ba da yanzu an kama ka." Irin wa'innan kalmomin. Wannan ya bani wani tunani cewa yanzu duk wannan lokacin yana sane da cewa wane abin da yake yi ba kan daidai yake ba. Tukuna ma mu koma baya. Kowa dai ya sani yanzu, ko searching kai ka duba ka ce menene addinin shugaban ƙasar Amurka, zaka gani an ce maka Christianity. Shi kuma menene? An san Yahudanci ne. Sannan kuma an san cewa da yawan mu, in dai mutum ba yana rayuwa bane da ka a cikin social media ko a cikin social media, ya isa ya nuna maka halin da Kiristoci suke ciki a ƙasar Yahudawa, cewa ba su ƙaunar Kiristoci, suna azzaba musu. Kai, mu ɗauke wannan, mu ɗauki kawai misali ƙasar da a kanta rigimar ya faru, shine ƙasar Lebanon. Ƙasar Lebanon ƙasa ce da take da Kiristoci da yawa. Amma ya haɗa kai da shi suna yaƙan ƙasar Lebanon, yana taimaka mishi, har sai yanzu da ya duba ya ga cewa idan aka ci gaba da yaƙin nan da ƙasar Lebanon kamar yadda Iran ta saka sharaɗi, to su fa wato shi da sulhu da Iran haihata haihata. Sannan kuma ba wannan kaɗai ba, wannan abin da yake wa fulafici, wato Strait of Hormuz da yake son a rinka wuce mishi da mai, saboda yanzu tattalin arzikin ƙasarsa yana tangal-tangal, zai fa ci gaba da lalacewa ne, domin Iran sai dai su mutu amma ba za su bari abin nan ba in dai ba a karɓi sharaɗin su da tsaye da yaƙi a Lebanon ba. Wannan ya saka ya rufe idonsa yake yaƙar wancan, amma ba wai yana yaƙarsa ne saboda a ai Lebanon akwai Kiristoci ba, saboda haka ba zan bari ka yaƙi wanda muke addini ɗaya da su ba. So also mu koma sauran ƙasashen duk da suke yaƙa, za mu gani cewa duka akwai wanda suke addinin su. Yanzu mu ɗauki Iran. A cikin ƙasar Iran, Tehran, akwai wajen bautar Yahudawa wanda a cikin wannan yaƙin sun ruguza shi. Akwai wajen bautan Kiristoci wanda a cikin wannan yaƙin sun ruguza shi. Saboda me suke yin wannan? Ba addinin su ba ne ba? Me yasa suke yaƙar waɗanda suke addinin su? Saboda su abin da suke so shine ba addini ne a gaban su ba, duniya ce a gaban su. Suna son su yaƙi humanity ne, suna son su yaƙi 'yancin mu ne, suna son su hana mu walwala a duniya. Idan kun ga suna yaƙi da wani, ba yaƙan addini suke ba, ba ruwansu da addini, addinin su ma baya gaban su. Suna yaƙan humanity ne, suna yaƙan freedom ne. Amma kai da yake kwakwalwanka a toshe take, da yake an bautar da kwakwalwarka, tunaninka wannan ɗan aƙida kaza ne, wannan ɗan addini kaza ne, ba zan yi mu'amala da shi ba, wannan ɗan mazhaba kaza ne, ba zan yi mu'amala da shi ba, wannan ɗan jam'iyya kaza ne, ba zan yi mu'amala. Tsabar an bautar da tunaninmu, wai yanzu ɗan siyasan da zai zo shekara 4, shekara 8 ma ya isa matsayin da zan yaƙi ɗan uwana a kansa, wanda mun haɗa ƙasa ɗaya da shi, mun haɗa addini ɗaya da shi, ƙila aƙidar mu ɗaya, ƙila ma wani jini na ne, amma zan yaƙe shi saboda wannan. An bautar da tunaninmu, an farraka tsakaninmu. Yanzu ka duba min, ka duba tsabar cewa an duk da ni na faɗa na ce no matter how you try, baka isa ka sani in yi faɗa kan aƙida ko faɗa akan waye ba. Duk abin da zaka ce, wallahi in zaka ɗora min kalmar kafirci a kaina ko, wallahi ba zan kalle ka ba, saboda ba kai nake bauta mawa ba, Allah nake bauta mawa, kuma kai baka kasance mai rabon wuta ko aljanna ba. Amma abin da yake bani mamaki da jahilcin da aka sama mutane, zaka ga nayi magana wanda bata shafi addini ba, bata shafi aƙida ba, nayi magana ne ƙila wadda za ta kawo mana ci gaban rayuwarmu ko matsalolin da suka haɗa mu a cikin ƙasar mu da yanda za mu magance ta, ko wani abu ma na ci gaba wanda zan kawo, wanda ko Allah zai sa mu ma mu samu wannan farkawar.
Amma kawai wani sai kaga ya zo saboda daƙiƙi ne shi, yana rubuta min a ƙasan comment, "Gaskiya kika faɗa, ba dan ke 'yar Shi'a ba ce, 'yan Shi'a suna faɗan gaskiya." Excuse me, shedan ma ya faɗi gaskiya. Sannan wani abu da aka bautar da mutane shine da an ce Iran, mafhumin Iran shine me? Shi'a. Da an ce Iran, Shi'a. Malam, Kiristoci nawa ne a cikin Iran? Yahudawa nawa ne a cikin Iran? Masu bautan wuta nawa ne a cikin Iran? Suna rayuwarsu hankalin su kwance. Mu kaɗai aka samu wannan daƙiƙanci. Yanzu ba yacce za a yi, wallahi ba yanda za a yi ka tari Kiristan Iran wanda yake zaune, wanda ya ga wannan yaƙin, ba Yahudi na cikin ƙasar Iran, kai mai bautan wutan cikin ƙasar Iran, ka tare shi ka ce mashi yana supporting ɗin irin wa'annan ƙasashen da suke kawo musu yaƙi. In baka yi sa'a ba sai ya kutsa maka zagi, zai ce maka ta ya zai bari wani ya zo ya raba shi da 'yan ƙasar shi. In ka ce ai ba addinin kuɗi ba kaza, zai gaya maka cewa ai in suka tashi su ba addini suke yaƙa ba. Amma kai kana nan kana hauka, kana shirme. Aƙida, addini, jam'iyya ita ce kaɗai abin da take wannan ɗinmu. Sun bautar da tunaninmu, za sun shashantar da mu, sai mun shagaltu da kanmu, mun rarraba kanmu kamar yadda suke so. Ba sa son su ga haɗin kanmu. Lokacin kuma lokaci ɗaya sai su zo su far mana, su ƙarar da mu hankalinsu kwance, kamar yadda yanzu hankalinmu gaba ɗaya yana kan junanmu, ba ma duba dukkan irin makircin da suke mana, sai ranar da muka farka muka ji mu ba mu da tudun kamawa tukunna. Allah Ubangiji ya farkar da mu kafin lokaci ya ƙure mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. ‘Yan uwa, yau ma dai da abin dai da ba a so wani zubin na kan zo. A yi haƙuri, da yawa za ku gani ku kanku idan kuna bibiyar comment section, za ku ga yadda ake yawan yi min tambaya akan ya za a yi a taho Iran aiki. Wasu kuma suna bi na inbox, suna yawan yi min magana akan yaya za su samu aiki a cikin ƙasar Iran. Ko da yaushe ina yawan gaya musu cewa ina tsammanin cewa na yi bidiyo ma akan wannan, cewa ni ɗaliba ce kuma ni ban san a ina ake samun aiki a cikin ƙasar Iran ba, saboda ni ma'aikata biyu kawai na sani wanda na san suna zuwa ƙasar Iran aiki, daga wanda suke aiki wato a ofishin jakadanci, embassy kenan, sai kuma 'yan jarida. To amma kuma a yau ina son ƙara bayyana muku wani abu wanda nake so mutane su fahimta. Na farko, ƙasar Iran ƙasa ce take fama da ƙalubale na maƙiya wanda duniya ta sani, wanda ya sanya ta zamanto tana da tsananin tsaro. Idan banda wasu ɗaiɗaikun ƙasashe wanda alhamdulillah ciki har da Najeriya, Iran ba ta ba da biza kai tsaye. Tana da tsanani wajen ba da visa ɗinta ma saboda irin waɗannan matsalolin da take fuskanta na tsaro. To wannan kenan. Sai kuma abu na biyu shine akwai waɗanda suke maƙotan ƙasarta wanda yaƙi ya ritsa da su, wanda yawanci suna shigowa cikin ƙasar Iran gudun hijira. Iran tana ba su dama su shigo ƙasarta su zauna gudun hijira, wanda yawanci su suke irin waɗannan ayyukan. Suna da yawan da ya saka a yanzu su kansu aiki ya cushe musu, saboda haka samun wata daga wata ƙasar ya zo ƙasar Iran don irin waɗannan ayyukan gaskiya zai yi wahala. Sannan su kansu waɗannan ɗin suna zuwa ne, zaka gani suna zama ne a ƙarƙashin wata ƙungiya ko a ƙarƙashin wani kamfani, wanda idan suna neman mai aiki sukan yi musu magana, wannan ƙungiyar ko kamfanin su za su kawo masu aiki su ba su wani percentage. Saboda haka shi ya saka ire-iren wai ka gani mutum personally ya ɗauki mai aiki a cikin ƙasar Iran kai tsaye gaskiya yana da wahala. Ni kusan zan iya cewa ban taɓa gani ba, duk da cewa ina mu'amala da Iraniyawa sosai, ba ƙaramin mu'amala ba. Na biyu kenan. To sai kuma magana ta ƙarshe, da Allah ayi haƙuri da magana ta idan an ji ba daɗi, amma dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya. Da yawan mutanenmu suna son su fita su bar ƙasa su tafi wata ƙasashen su je su yi aiki. Yawanci zaka gani kuɗaɗen da suke kashewa domin zuwa ta ƙasar, zaka ga aƙallan kuɗin da mutum zai kashe, wato mafi ƙarancin da kuɗin da mutum zai kashe, sai ka gani ya kai wajen $2,000. $2,000 idan ka lissafa ta da kuɗin Najeriya, aƙalla ya yi miliyan 3 ko kusa da haka. To ka gani, idan har mutum yana da miliyan 3 da zai sa ya tafi wata ƙasar ya je ya yi aiki da jinin jikinsa, to ina ganin cewa idan ya yi ƙoƙari zai iya yin sarrafa wannan kuɗin, da taimakon Allah sai ka ga ya juya ya zama wani abin da bai taɓa tsammani ba. Sannan abu na gaba, idan kuka lura ku ga mu kanmu da muke zaune a sauran ƙasashen ɗalibta ko aiki, zaka gani ba fa kawai wannan muke zama muna yi ba. Da yawa yanzu ɗaliban da suke ƙasashe, ba wai kawai ƙasan Iran ba, ƙasashe kusan duk ƙasashen da na sani. Saboda ina mu'amala ɗalibai da suke ƙasashe daban-daban, zaka kusan duk mun zama 'yan kasuwa. Me yasa muka zama 'yan kasuwa? Saboda mun san cewa ƙasan mu ba tabbas. Gobe idan ka dawo cikin Najeriya, zaka iya dawowa kana da digiri, kana da masters, kana da doctorate, amma ka dawo ƙasar ka ka tarar da baka samu aikin yi ba. Saboda haka dole muke haɗawa da kasuwanci domin mu iya mu san yadda in mun dawo ƙasar mu za mu dogara. Kuma sannan nakan ba wa ɗalibai 'yan uwana shawara ko a ina suke a duniya, in dai na san kai ɗalibi ne, muna magana da kai, ina gaya maka cewa ba kawai ka tsaya ka dogara akan aikin kasuwanci ba, a'a, bayan wannan ma ka koyi aikin hannu. Saboda kuɗaɗen da zaka biya a Najeriya koya maka sana'an hannu, sai ka gani a ƙasan waje ɗan kaɗan zaka bayar, kuma ba ma koyar da kai ba, zuwa ka suna haɗa maka da takarda ma ta shaidan ka koyi wani abu mai kyau wanda in ka dawo ƙasar ka zaka iya dogara da shi. Kun ga mu kanmu ba ma dogara da zaman ƙasan wasu. Dan ka fita wata ƙasan ba yana nufin za ka yi rayuwa ne ta jin daɗi. Dole kowace ƙasa tana da positive and negative side ɗinta. Sannan kuma babban abin da yake damuna shine kuɗaɗen da kuke kashewa ku tafi wata ƙasar aiki. In dai aikin nan ba official bane, wato ba gwamnati ce ta gayyace ku ba, za ku tarar da wata matsala da ake samu shine, wato idan gwamnati ce ta gayyace ka, za ka gani idan ka samu rashin lafiya, gwamnati tana da wannan gwamnati take dole ne ta kula da lafiyanka, dole ne ta kula da tsaronka da dukkan abubuwa. Amma idan kai ka tafi dan kanka aiki, za ka tarar da matsaloli iri-iri, domin lafiyarka ita ce jarinka. Yayin da ka samu rashin lafiya, to shi fa wanda kake ma wannan aikin zai aje ka ne ya ɗebo wani mai lafiya, kai kuma sai dai ɗan kuɗin da ka tara ya zame maka kuɗin magani. Wani sai ka ga mutum ya cinye, an zo ana nema masa taimako, abin tausayi. Duk wanda yake bin kafafen TikTok zai tarar da mutanen mu sun haɗu da irin wannan matsalolin, wasu ma a can suke mutuwa. Ka tafi ka ce wa dangi na tafi neman kuɗi, ƙarshe ka dawo ba kuɗin ba lafiya, ko kuma ƙila gawar ka ma ba za su samu damar ganin ta ba. Amma idan kai haƙuri a ƙasar ka, sai gani ka cimma abin da kake buƙata fiye da tunani. Na sani cewa Najeriya yanzu abubuwa sun yi wahala, sun yi tsada, babu yanda za ka yi a ciki wani. Amma ni abin da nake magana, ina magana ne akan waɗanda suke iya haɗa kuɗin da za su tafi wata ƙasar. Gara kai haƙuri a ƙasarka, ko menene ƙasarka tafi ko ina ‘yanci. Sannan kuma abu na gaba, mu da muke sauran ƙasashen muke zama don karatu ko don aiki ko don waye, kowace ƙasa, I'm not talking about Iran, ina magana akan kowace ƙasa da ka san wani naka yana can, ka san cewa wane mai amana ne, ka tsaya ka duba wannan ƙasar, ka gani wannan ƙasar me suke producing. Wannan abin da suke producing, idan na kawo shi ƙasar mu zan iya samun riba, za a karɓe shi? Ko haɗa da shi, ka taimake shi ya taimake ka, ya saro maka ya turo maka, hankalinka kwance. Wani zubin akwai website, amma wasu website ɗin zaka tarar da suna da matsala. Wasu website ɗin suna da matsala, wani zubin za ka gani scammers ne a ciki. To in ka samu wanda ka sani ɗan uwanka ne, ka taimake shi ya taimake ka, ya saro maka ya samu riba, kai ma ya turo maka hankali kwance ka samu riba. Kana zaune a cikin gidanka, wallahi ta hanyar waya sai ka kai arzikin da kai ma wata rana sai dai a riƙa kiranka a cikin jerin ɗan ɗan ɗin nan da muke da su a Kano. Allah ya ƙara mana arziki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya sa wa neman mu albarka. Allah ka kawo mana sauƙi a ƙasar mu, ka zaɓa mana shugabanni na gari yanda za mu wuce mu je wata ƙasar nema, sai dai a zo ƙasar mu nema insha.